Ta sha'awa. Sai ta ce a'a, ya gaji da ita ne, baya son ta ne. Ce baya son ta, shi yasa baya saduwa da ita. Har ma wani lokacin ma ta zama ita take tayar masa da hankalin da yake ƙara ma rashin saduwa. Su abin da mata ba su sani ba shine ita saduwa ta namiji da mace ba so ba ne. Buƙata ce ta sha'awa. Zai iya yanzu misali za a samu mutumin da yana da karuwa da yake daduro da ita. Amma kuma in za a ce daga shi sai ita a duniya, ba zai aure ta ba. Kuma a zuciyarsa baya son ta a matsayin ta zama matarsa. Kuma ta yiwu ma a cikin zuciyarsa ba ta da wannan martabar soyayya. Amma kuma ga wata matarsa a gidansa, yana son ta kamar me, yana kishinta, yana ƙaunarta, yana tausaya mata, amma kuma baya sha'awar saduwa da ita. Ga wannan yana son ta, amma ba zai sadu da ita ba. Ga wannan baya son ta, amma yana saduwa da ita. Su mata ba su san wannan ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ba su san cewa yanda ɗabi'ar ɗa namiji take wajen aure. Misali yanzu ka ɗauki misali kamar a ƙauye. Kawai wani kawai shi a wajensa gama ce yana da mace biyu.
Sosai.
Haka ba wai magana ce na yana so, a'a, shi dai a ce yana da matansa biyu.
Eh, ya
ko matansa uku ko matansa huɗu. Ko misali kamar da can a ƙauye da kuma ma ba ƙauye ba, da yawa maza sukan so su yi mata huɗu saboda gona, saboda fatauci, saboda yaƙi, saboda ƙasaita, a ce ai wane matansa huɗu. Kaga shi ba akan maganar so ko ƙi ba ne ya ɗauko, a'a, akan ya biya wa son zuciyar al'ummar da yake rayuwa da su, a sa shi cikin ajin mutum.
Wata maslaha. Gaskiya ne.
Kamar misali wani zai zo ya ce, akwai wani ya taɓa cewa da mai gidansa, shi gadi yake, sai ya tafi garinsu ya yi aure. Shi mai gidansa matarsa ɗaya.
To fa.
Shi kuma ya tafi garinsu, yana da mata, sai ya tafi garinsu ya dawo, sai ya ce da mai gidansa, "Mai gida, na zama mutum." Ya ce, "Kamar ya ka zama mutum?" Ya ce, "Na ƙara aure." Ya ce, "Ina wancan? Ka sake ta ne?" Ce, "A'a, ta biyu. Ai na zama mutum yanzu. Yanzu mata na biyu, na zama cikakken mutum." Ce, "Ah, kaga mutumin nan, wato ni da nake da mace ɗaya, wato ni ba cikakken mutum ba ne kenan."
Kuwa shine uban gida kuwa.
Ya ce, "Ranka ya daɗe, mutum ne mace ɗaya mutum ne? Ai rabin mutum ne ai." To kaga shi tunanin ƙwaƙwalwarsa da fahimtarsa da al'adarsu, su suna ganin mutum ya zauna da mace ɗaya bai cika mutum ba.
Shi haka ya
Kaga shi mai gadi ne.
Haka ne.
Ga mai gidansa da ƙwaya ɗaya.
Gaskiya ne.
Ba shi da sha'awar ƙarawa. Shi kuma gashi ya je ya ƙaro ma, yana ganin wai yanzu shi ya zama mutum. Kuma har yana gaya mai gidansa mutumin da yake da mace ɗaya ba mutum ba ne. Rabin mutum ne.
Gaskiya ne.
To kaga wannan tunanin shi ake so mata su fahimta. Cewa so ba sharaɗi ne so ya sa sha'awa ba. Ba sharaɗi ba ne. Ba kuma sharaɗi ba ne sha'awa ta zama so ne. Za a iya waye gari akwai zafin so da ƙauna da kuma sha'awa. Za kuma iya samun zafin so da sha'awa amma babu ƙauna, babu so. To su mata ba su san wannan ba. Da haka duk lokacin da za a masu kishiya, a ganin su an gaji da su. A'a, ba su da amfani. A'a, sun gaza ne. A'a, ba a son su ne. An gano da tafi su da ire-iren waɗannan. Yanzu misali kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin Ummu Zar'in. Ummu Zar'in ɗin nan wata mace ce da aka ba da labarin waɗansu mata su 10 da kowacce ta bayanin yadda mijinta yake. Kaga shi Abu Zar'in ɗin nan, lokacin da yake aure da Ummu Zar'in, suna ƙauna da soyayya da jin daɗi, amma saboda ita ya je kawai ya ga wata talaka da 'ya'yanta guda biyu suka ba shi sha'awa, sai yake tunanin ya auri wannan ko ya sami 'ya'ya irin waɗannan yaran. Saboda ba shi da ɗa namiji, sai yake sa ran ko zai haifi ɗa namiji daga wajen matan nan. Sai kuma 'ya'yan nan ƙanana suke ba shi sha'awa.
To fa.
Sai ya zo ya saki wannan, ya auri wannan. Kaga shi wannan ba maganar so ne da ƙi ba, wani abu ne ya fusge shi.
Wata maslaha.
Yawwa. Kuma wani lokacin zaka samu namiji yana da mace ɗaya ko mace biyu ko mace uku ko mace huɗu. Amma ƙila lokacin da yake da wannan guda ɗayan nan, lokacin da ya aure ta, wato saboda bai san soyayya ba, santa ne ya kwashe shi da ƙauna da soyayya da bege ya aure ta. Amma ƙila ta biyu sai ka ga ƙila ba wai wani zafin so ne ya fusge shi ba, a'a, wani abu ne ya burge shi kawai da ita.
Sai ya aure ta. Amma so ɗin bai kai na waccan da take gidan ba. Amma ita ta gidan kuma tana ganin a'a, an fi son waccan da ita. Nan ko ba wai son, a'a, wani abu ne fizge shi. Ta yiwu ma bayan ya fizge shi, inda suka yi wata ɗaya, biyu, uku ko shekara, sai kuma ya ga ashe ma duk abin da yake tsammanin ba haka ba.
abin nan da Kenan kowane mutum akwai irin yanayin
Kowane mutum da yanayinsa, ƙwarai kuwa, kamar yadda muka sha faɗa, namiji mace ɗaya ke so a duniya. Amma dan cewa Allah ya halicce shi akan son mace ɗaya, ba zai hana shi kuma ya sha'awar wata macen ba. Kamar misali, akwai wani mutum da ya ga yana son ya aure, ya ga wata mace ya burge shi, ya zo ya ce yana son ta, har ya aure ta. Sai da ta tare, da safe sai ga ashe duk ta girmi matansa.
Tafa.
Kanta fari tas, shi kansa shakka yake ko ta yi sa'a ko ta girme shi.
Babban magana.
Shi ne ya zo kwananta ɗaya fa, amma cewa yake shi wallahi sakin ta zai.
Subhanallah.
Yace ya aure ta cikin hijabi. Yace wallahi shi cikin hijabi ya aure ta. Aka ce to yanzu kai mace ta tare yau ka sake ta yau?
Gaskiya.
Ka bari mana sai wata ɗaya. Ce ai shi a'a, da ƙyar da naciya da magiya ya ta yi sati ɗaya.
Ya subhanallah.
Kaga amma su matansa na gida ba su san cewar ma shi ashe shi ya faɗa rami, bai ma san ya faɗa rami.
Eh, gaskiya ne.
Kaga hijabin ne burge shi da wani yanayi. Ka gani?
Gaskiya.
Inda ko wasu matan da su wasu mazan da sun ga mace da hijabi, zamanta cikin hijabin sai ba su sha'awa. Amma da ta yaye hijabin sai ga ba a ba saura lokaci. To da haka mata ba sa fahimtar cewa ɗabi'a iri-iri ce, kuma so da jima'i suna haɗuwa, kuma akwai inda suke rabuwa. An fahimta?
Na'am.
To.
Allah ya saka da alkhairi. Aji akwai Malam, wannan kuma cewa yayi akwai ƙanwata da mijinta ya rasu. To bayan kwana 2 ta gama idda, sai wani ya zo ya ce yana son ta zai aure ta. To sai dai ya kafa wani sharaɗi cewa sai dai Asabar da Lahadi ne zai kasance a gidan nata. To ta tambaye ni, na ce a'a, ai ba ni nake da dama ba, ita ce. To amma dai malam, na rubuto tambaya, menene shawara?
Ah, wannan ai ya danganta da yadda ta. Budurwa ce ko bazawara?
Eh, ta ai bazawara tunda mijinta ya rasu ne ta yi.
Yauwa, kaga bazawara ce. Da haka babu laifi, ya halatta. Ita kamata ita yadda, tunda zamanta da shi Asabar da Lahadin nan zai fi mata zaman lafiya da shi, kuma zai fi mata zaman lafiya da mewa 'ya'yanta. Kuma ta yiwu gidanta ne da mijinta ya mutu ya barta. To tunda ya ce sai Asabar da Lahadi zai zo, ai na farko ba saba Allah ba, dama a shari'a ya yi halatta ta ce ko shi ya faɗa ɗayansu, ko ta ce ni na aure ka amma a gaskiya kada ka zo min da daddare. Ko kuma na aure ka kada ka zo min da rana. Ko na aure ka so ɗaya za ka zo gidana. Ko na aure ki ni ba zan dinga zuwa ba sai da daddare, ko ba zan zo ba sai da rana, ko ba zan zo ba sai rana kaza. Ni ya halatta. Don haka tunda bazawara ce ko mijinta ya mutu, wannan cewa wannan ta karɓa. Yawwa.
Wannan rabon kwanan
Ai rabon kwana ba haƙƙin mace ne da miji.
Ta tattauna.
Ba haƙƙin shari'a, ba ruwanta da wannan. Da haka miji ai daman ko mace kai ta biyu, ba kai ne za ka yanke musu ba, su mata ne za su yanke wa kansu. Kwana biyu biyu za ka dinga yi ko kwana ɗaya ɗaya.
Gaskiya ne.
Amma tun da ya ce zai aure ta zai dinga kwana 2, kawai shawarar da za a gaya mata abu uku ne. Na farko, ta karɓa in dai tana son sa. Kuma ko da son ba mai ƙarfi ba ne, mace ta zauna ba miji haɗari ne a rayuwarta. Kuma zai cuci lafiyarta, zai cuci tunaninta. Kuma shi ɗan uwanta ya ƙarfafe ta akan shi ɗin da ya yi magana ta yi aure, saboda mace in ta daɗe ba aure tana zama wato ta riƙe ta ƙi jin sauraron kowa da ganin girman kowa da mutunta kowa, ta dinga yin gaban kanta, kuma ta ƙi sarrafuwa. Da haka kuskure ne a bar mace ta zauna ba miji. Don haka na farko kenan, shi ɗan uwanta ya ba ta ƙarfin gwiwa akan wannan. Na biyu, ta yi haƙuri da waɗannan kwana biyu. Ran da ya ce zai ƙara ba laifi, Nan da ya ce a tsaya guda biyu shikenan, tunda da da wasu matan.
Haka ne.
Da haka su da kwana 5, ita da kwana 2. Babu laifi. Sannan kuma akwai matsala da mace takan zo da shi, sai ta yadda tashin farko da kwana ɗaya ma, ko da yini ma, ko da rabin yini ma. Amma in aka yi nisa kuma sai ta soma rigima, ita wannan kwana ɗaya mata kaɗan, a ita ma ai matarsa ce, ita ma ai kaza kaza ne. To kada ta soma. Ta haƙura da kwana biyun nan, ta zauna da kwana biyun nan, za ta ci ribar kwana biyun nan, zaman su zai fi daɗi, shi ma zai ci ribar kwana biyun nan.
Amfana da lokacin shi.
Da ita ma za ta samu sakewa wajen zuwa unguwa, wajen al'amuran rayuwarta duk. Sannan kuma shi kuma zai samu sakewa a gidansa. Matansa ba za su rigima da shi akan ya tarkata rayuwarsa wajen ta ba.
Gaskiya kam.
An fahimta ko? Don haka wannan ba bai saɓa shari'a ba, kuma ya dace.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Malam, matata ce ta haihu, tun kafin mu yi aure na gaya musu cewa bana taron suna. Da kuma sun amince, sai daga baya sai kawai ta zo ta ce lallai sai an yi taron sunan. Kuma malam, abin yana nema ya zama rigima tsakanin ƴan uwana da kuma ita wannan mata.
Na tun da haihuwar fari ce, sai ya ƙyale ta ta yi taron suna, ya ce amma fa na gaya miki bana taron suna, amma yanzu dan zaman lafiya to shine na farko, shine na ƙarshe. Shikenan. In ta sake cewa ta taron suna, ya ce ni ba ko kwabo na.
Ba rigima za a yi ba.
Kawai ba rigima zai ba. Inda ba saban Allah ba ne taron suna. Ba zunubi ba ne, wannan duk tunani na mutane. Imam Bukhari yayi babi na mata sun dawo daga gidan biki. Ka fahimta ko?
Eh.
Yawwa, taron suna ba laifi ba ne, ko masu cewa ba a taron suna shari'a, ai kuma ba kan ilimi suka yi ba, kan jahilci ne. Mutum ya ce ko ba a taron suna, misali na ayi wa yara taron raɗin suna. Ai ba wani malami da ya ce ba a taron raɗin suna. Kawai jahilci ne da rashin fahimta. Ka fahimta? Don haka ba a rigima akan irin waɗannan. Zaman miji da mata ai shine muhimmi. Amma ɗan wannan abu ai ɗayan biyu ne. Yanzu dai tun da kin zo kina son taron suna, amma tsakani da Allah kin san na ce da ke ba na son taron suna. Kuma kin san haka. Amma yanzu tun da kin tada hankalinki, to ki sani shine na ƙarshe kuma shine na farko. Da haka in ta sake haihuwa ta za taron suna, ce ba ruwana. Duk wani abu da zai yi amfani da shi da kuɗinsa ba za a yi ba. Shi kuma da ya yi sallah asuba, ya wanka ƙarfe 7, ya fita ya ba su wuri su je su ƙarata. Kawai ba sai kai rigima da ita ba. Taron sunan nan duk tsiya dai ƙarfe 8 ne zuwa ƙarfe 7.
Gaskiya ne.
Shi kenan, kafin ka dawo daga daddare ma ƙarfe 10 an watse. Kuma in ka fita ƙarfe 7, 8, dama za su zo ma sai wajen azahar wasu ma za su zo.
Gaskiya ne.
Da haka bai kamata miji ya yi rigima akan wannan mutum da dai ba Allah ne ce kada ya taron sunan nan ba. In ka zo ka ce ai in an yi taro akan yi rigima, akan yi surutu, to da ba surutu ka mace biyu za su haɗu a zauna lafiya ne ba a surutu ba. Kuma ma ai alhamdulillah mun samu ci gaba. Ai da duk inda aka yi taron suna, taron biki ne, taron ɗaurin, taron mutuwa, ai sai an yi dambe.
Sosai.
Yanzu kuma an samu ci gaba ma babu dambe, sai dai surutu, kila ɗan kace na ce ko musu ko jayayya. Da haka na farko shari'a ba ta hana taron sunan nan ba. Amma miji na da ikon ya ce ba zai ba.
Shikenan.
Kamar taron da yake ce ba zai ɗaurin, ba zai taron suna a gidansa ba, kuma ba zai je ɗansa an haife shi ma ba za a yi wannan zaman taron ɗaurawa yaro suna ba. A masallaci zai yi. Ko da masallacin da nan ma duk ba zai ba. Duk bai saba Allah ba. Amma kada ka ce zai kawo ɓaci tsakanin miji da mata, har soyayya da ke tsakaninku da ƙauna da ke tsakaninku da farin cikin ɗan da aka samu ya zama shi ɗan ya zama shine hanyar kawo fitina. Allah ya ce wala tansawul fadla bainakum. Kada ku manta abin da ke tsakaninku. Taron suna dai ba saɓan Allah ba ne. Amma miji na da ikon ya ce baya so. Amma kuma bai kamata a samu wannan abin da bai taka kara ya karya ba ya zo ya sa ka ce za ka yi rigima da matarka. Su daman mata ba za a sa wani fatan alheri na su ma fahimta ba.
Su mata.
A to ana musu abin suke nema kenan. Ai mace in aka zo maganar biki rawar jiki take.
A baibai za ta
In ba ƙaramin ba, wato in rigima da saɓa ba ta yi nisa ba, shiryawa ake.
Gaskiya ne.
Don haka su daman mata hankalinsu da tunaninsu ma ka zo ka ce ba za a yi ba, sai dai ka fi ƙarfinsu dama.
Gaskiya ne.
To a gaya wa iyayenta, ni fa mun yi da ita ba taron suna, amma yanzu tunda na fari ne Na yadda a yi, amma a gaskiya nan gaba ba za a yi ba. Ba wai don ba na son a ci abincin gidana ba, ba wai don ba na son a zo gidana a ɓata min gida ba, a'a, kawai raina ne baya so, kuma zuciyata ba ta so, kuma ba na so. Tunda ba na so, a bar shi a ba na so.
Shikenan.
Ni ban ce Allah ne ce kada a yi ba, ban ce Annabi ne ce kada a yi ba, ban ce shari'a su ce kada a yi ba, a'a, ni ne ba na so.
Gaskiya ne.
Kawai ba wai wani ustazanci zan yi muku ba. Shikenan. Bai kamata miji da mata su yi rigima ba. Su kuma mata wajibi ne su gane biyayyar mace ga mijinta ya fi biyayyarta ga mahaifinta, ya fi biyayyarta ga mahaifiyarta. A duniya wanda kawai umarninsa zai fi na miji, sai dai in gwamnati ce ko shugaba ya zo ya ba da umarni, wanda yake shugaba dole ne a bi umarninsa sama da yake da umarnin kowa in ba na Allah ba ne. Amma ba umarnin shugaba ba, to umarnin miji gaba yake da na uwa da na uba a wajen mace.
Gaskiya ne.
Haka lallai mata su sani bin umarnin mijinsu, in ban da umarnin Allah da Annabi na hukuma, ba wani umarni da ya kai nasa.
Gaskiya ne.
Ya fi umarnin uwa, ya fi umarnin uba. Mata a gina su akan wannan. Sannan kuma abu na biyu, duk ran da miji baya son abu, kauce masa alheri ne, domin zai iya jawo miki wato matsala tsakaninki da shi, ba sai na saki ba, ba sai na gaba ba, in baki hankali ba ma sai ki fita daga ransa.
Ya subhanallah.
To in kika fita daga ransa fa, ba mai magani zai dawo miki da wannan.
Gaskiya kam.
To shine.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan malam ta ce, ya ce ina da mata biyu. To kusan ni dai na fi son mace mara mai ƙiba. To duk matan da na aura na farko malam, da farko sai in ga suna da ƙiba, daga baya kuma sai su rame. Yanzu akwai wata ita ma zan aure ta, sai dai an ce min za ta yi ƙiba daga ƙarshe, dai ina tsoron kar in sake kwatawa, tunda har yanzu zuciyata bata samu sa na samu irin wadda nake so ba. Malam, menene shawara?
Idan suka zo gidanka da ƙiba suka rame, ai laifinka ne. Ko dai baka ba su kwanciyar hankali, ko kuma baka ba su abin da ya dace, ko kuma suna cikin wani hali na damuwa. Ko kuma idonka ya rufe a lokacin ka ɗauka suna da ƙiba, ko ka ɗauka za su yi ƙiba. To kaga wannan laifinka ne, ba laifin matanka ba ne. Yawwa. Ko dai kai ne kake sa su cikin musibar da take sa su rame, ko kuma su kansu suna da ƙaramin tunanin da yake sa su su rame, ko kuma ka yi tsammanin za su yi ƙiba ba su yi ba, ko kuma idonka ya rufe ka gansu masu ƙiba, sai daga baya ka dawo hayyacinka ka ga ba haka ba.
Subhanallah.
Ita wannan da kace za ka aura kana jin ko za ta yi ƙiba ko ba za ta yi ba. A'a, yanzu mu a radiyo ba za mu gaya maka alamomi da za ka duba ba na cewa za ta yi ƙiba ko ba za ta yi ƙiba ba. Amma akwai alamomi a hannunta, wajen tsintsiyar hannunta inda ake ɗora agogo, da kuma a ƙafarta.
Ƙashi kenan.
Yawwa, a iya wannan za a iya gano haka. Amma babu laifi in ka duba ko iyayenta, kakanninta akwai masu ƙiba, ko uwarta, ko kuma babanta, ko dangin uwarta, ko dangin ubanta akwai masu ƙiba, zai yi. Sannan kuma ka iya zuwa ka tambayi ko likitoci cewar me yake, ya za a gane mai ƙiba ko mara ƙiba. Ko kuma su matan naka da suke gidanka da kake son su ƙiba, ka dinga sai musu yogurt suna sha.
Madara wannan.
Madara ta yogurt. Yawwa, su dinga shan yogurt. Ga madara nan mai zaƙi su dinga sha, su dinga shan madara da biredi. Suna shan madara, ka sayo musu biredi mai kyau, mai daɗi, mai zaƙi, da kuma madara mai kyau, yogurt. Da na kowanne kake so, su dinga shan yogurt. Ko da yamma.
Naman kaji kuma.
A'a, kaza ai protein ne suke abin nan. Don haka madara ko su samu za'atar. To za'atar ma yana sa ƙiba. In ta je yi, ko da ke yanzu da a kantina na Lebanese aka fi samun sa. Amma na masu kantin aljanu ma ƙila suna sayarwa, yadda nasu kuma zai tsada.
Ana kantin aljanu.
Masu kayan aljanu.
Oh, to. Islamic chemist da ake
Yawwa, eh to wannan din. Ka fahimta ko?
Na.
Babu wani Islamic chemist, chemist chemist ne.
Na.
Shi ma wannan pharmacy shi ma Islamic chemist ne.
Eh, wato Damfara ne kawai.
Ka fahimta? Yauwa. Ni ban ce damfara ba ne, talla ne kawai da neman kasuwa kawai. Yanzu dai muhimmin za ka gane. Je ka dinga sai musu madara suna sha, yogurt.
Na.
Su sha, ko su sha da safe, su sha da yamma. Ko kuma kullum da safe su sha, su karya kumallo da yogurt da ɗan biredi su ci. Ko kuma da yamma kamar bayan la'asar ƙarfe 5 su sha madara ta yogurt da biredi.
Yawwa, to suna shan wannan koyaushe, ko kuma ka je ka siyo musu za'atar su dinga zuba a nono suna sha, za su yi ƙiba.
Gaskiya ne. Allah ya saka da alkhairi.
Amma cin kaza ba zai sa ƙiba ba, Malam Usman. Yawwa, kai dai kana son ka ci kaza ne.
Akramakallahu.
Ko a gidanka an ce ka ci kaza.
Akramakallahu. Lokacin namu malam sani ba ko duk da ga wani abu da aka ɗan yi magana akan wannan ƙauyawa dai ɗin da wajen biki. An yi doka cewa an san malam mahangarsa yadda ya ga irin wannan bukukuwan, yadda abubuwa suke canzawa daga asalin yadda ɗabi'a take. Tarbiyyar mutane ne ko kuma
A asali shi dai mutumin ƙauye ba za ka raba shi da biki ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu mutanen Madina suna biki sau biyu a shekara, ya ce Allah ya musanya muku da babbar sallah da ƙaramar sallah.
Haka ne.
Shi mutumin ƙauye biki a jininsa ne. Zaka idan ka hana mutumin ƙauye biki, to ka tauye masa rayuwarsa. Kamar mutumin birni wanda yake cikin birni birni, ƙololuwar birni, tsohon tsohon gari, shi ma biki sana'arsa ce. Wanda yake ba a cikin birni yake ba, to wannan shine zaka ce sana'a ba sana'arsa ba ce. Ka fahimta? Yauwa, amma duk wanda yake cikin birni, kamar ka ce cikin birnin Kano, cikin birnin Katsina, cikin birnin Zazzau, duk inda birni yake, Ba cikin badalar gari, dole ka samu wannan.
Badala.
Yanzu ka zo ka ce aure a Maiduguri ba za a yi rawar Dimas ba?
A ai
Ko ka auri Bayarabiya ka ce ba za a yi abin nan ba, rawar abin nan ya sunanta, naman ta sunan. To.
Ko Laraba a ce habla.
Ko Larabawa a ce ba za a yi Abin nan ba.
Hafla ba.
Ai kuma ita mace da mace da yaro da mai mulki ba za ka raba su da biki ba, da mutumin ƙauye. Yawwa, naka biki sai dai ka ɗauki wani abu da baka yarda da shi ba, ko a addini, ko ya ɓata al'ada, ko yana cutar da rayuwar mutane.
A ciki.
Kamar yanzu za ka gidajen mutane da suke tare da waɗannan gidajen, akwai wurin da za ka tun ƙarfe 11 aka fara kaɗa ganga har asuba.
Subhanallah.
Maƙota suna shan wahala da ƙara ta hana su bacci da komai, bayan da za ka yi da su.
Gaskiya ne.
Ko mutane irin wayannan masu kuɗin nan da suke sabon sabon kuɗi, masu tashan kuɗi, su zo su yi gida hawa biyu, hawa uku a cikin unguwanni, a cikin jama'a, suna kallon gidajen mutane, bayan da za a yi da su saboda suna da kuɗi, saboda kuma ba za su je su bi doka ba, ko kuma suna da gatan da ko ba su bi doka ba ba komai.
Ko ba doka. Gaskiya, tunda kamar Shagari Kwatas gidaje an yi tsari.
Daman doka ce aka ce ba za a yi bene ba, amma wani lokaci sukan je su samu izini a ba su tunda suna da gata, ko kuma aljihun suna da faɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya to sai ai sallama da wasu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraro, a nan ya kamata mu sa aya a cikin wannan shiri mai albarka, Tushen Rayuwa. Sai dai maimaici ranar Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma domin jin maimaici. A madadin jagoran shirin Suwidi Isa Jibril Bichi da kuma shugaban sashen shirye-shiryen Munir Lawan Albacirawi, Abdullahi Muhammad Salbas da Murtala Sunusu Gwarzo tare da Aminu Malam Aminu Indiya suka sada mu da ku, da kuma dafawar injiniya Murtala Abubakar Shehu. Usman Hamza Usman nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Kai taka siririya ce ko mai ƙiba ce?
Barka da yamma.